A dangare.
Mata a dangare.
Mata a dangare, gashe ku mata.
Mu gaida mata.
Mata a dangare, shiri na mata.
Shiri na mata.
Mata a dangare, shiri ne na mata. Dan ci gaban ku yan uwa, kun ji mata. Shiri ne da za ya saita tsari na mata. Shiri ne domin dukan dabarun ku mata. Shiri ne da ke nusar da ku duka mata. Shiri ne da ke faɗakar da duka mata. Ku garzayo ku zauna ku kalle shi mata. Domin shirin gaza ya amfane ku mata. Shiri ne da aka kirkire shi don ku mata. Shirin mata a dangare, ku gan shi mata.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mata Adon Gari. Shirin Mata Adon Gari shine da muke kawo muku shi a kowane mako. A cikin wannan shiri namu na Mata Adon Gari ya ƙunshi abubuwa da dama domin ƙaruwar mu mata. An shirya wannan shiri ne domin mata mu ƙaru da abubuwa kamar su kwalliya, gyaran jiki, tsaftar mace, gyaran kai da dai sauran abubuwa. Kafin mu tsunduma cikin shirin namu, zan so in sada ku da bakinmu na wannan mako. To malama, masu kallon mu za su zo su ji sunan malamar da.
Sunana Fatima Umar, amma mun sanya da Fatima 111.
To.
Tare da Yasira Biyola.
To masu kallon mu, ina fatan kun ji sunan bakin namu na wannan mako. Yau ma dai kamar kullum, yau ma za mu tattauna akan alaƙar mace da social media, ko kuma in ce hanyoyin sadarwa, ko kuma in kira shi da yanar gizo-gizo, ma'ana kamar su WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter da dai sauran abubuwa da dama. To zan fara ji daga bakin malaman muki masu kallon masu ki bisa bayanin menene alaƙar mace da yanar gizo-gizo.
To, ni dai a taƙaice abin da zan iya cewa shine ni fa ban ga alaƙar mace da yanar gizo ba.
To.
Ba abin da ya shafi mace da alaƙa da yanar gizo, saboda haɗarurrukan da suke ciki sun fi amfanin yawa. Shi yasa nake ganin mace ba ta da wani alaƙa da yanar gizo ni a gani.
Menene hatsarorin da suke cikin shi yanar gizon kansa?
To, hatsarorin suna da yawa gaskiya, sai dai kawai in datsa in faɗi iya wanda zan iya. Na farko, shi yanar gizon da ake gani ko kuma yake ja ake yayinsa. Akwai mata kamar 'yan mata haka. Za ki ga suna yawan amfani da shi, mace hatsarin ba dai bari in faro shi daga gida. Za ki ga mace tana ganin idan ba ta riƙe wayan da yake yin irin wannan alaƙa ta yanar gizo, ganin take kawai ita ba mace bace, ba ta cika ba. To sai ki ga daga nan fa in tana da ƙawaye masu amfani da shi suna gaya mata irin ɗanɗanon da yake ciki.
Eh, sai ta ita ma ta ringa sha'awar.
To yawwa, fine and good, kin fahimce ni. To ba sha'awar kaɗai take yi ba.
Eh.
Sai kiga tana bin yadda za a yi ita ko ta halin ƙaƙa ne kawai. Kin gane?
Eh.
Da samu da siyan wayar da ita ma za ta ringa irin chatting da irin wa'innan.
Chat da shi, eh.
To amma kar ki manta ba kowace mace bace za ta yi haƙuri har sai ta samu wata ko ta wani hanya
Ita dai burinta dai tunda maybe tana da friends masu yin yanar gizo-gizo, ita ma tana da marmarin tunda suna bata labarin irin abubuwan da suke yi a ciki, ita ma tana da marmari ko kuma sha'awar ita ma ta tsunduma kanta a cikin wannan.
ta samu. Haƙiƙa gani take kamar ita bata kai su aji ba da sauransu.
Ba ta kai aji su aji ba ya.
To sannan kuma mu tsunduma cikin shi yanar gizon. Kin ga yanar gizon nan da kike gani akwai mata akwai maza. To ita wata macen ma fa a kau da maganar budurwa, mace mata aure ce.
Eh.
To irin firarraki da ɗan ƙaruwan da ake yi, to za ki ga wata tana ƙoƙarin ba ta iya riƙe sirrinta.
Eh.
Tana ƙoƙarin amayo da sirrinta a cikin wannan yanar gizon.
Yanar gizo.
Sai ki ga ana ta bata shawarwari kala-kala, wata macen ta bata shawarwari, wani namijin saboda yadda ya gogu ya san rayuwa zai bata shawara.
Eh.
To kuma daga shawararsa za ki ga ya ja ra'ayinta fiye da tunaninki. Saboda irin daɗaɗɗen kalamansa da kuma yadda ya burge ta kawai ya bata shawarwari, kuma maybe ta bi, ko kuma kawai shi abin da mijinta bai yi ba. Ma'ana kalamansa sun kwantar mata da hankali, in ma da tunaninta yaji ne ko kuma tunaninta su rabu, sai ki ga ta wannan ta janye wannan ƙudurin nata.
Eh.
To amma fa kar ki manta, duk inda alaƙa take haka To sheɗan shi ma yana taka rawar gani.
Eh. Eh.
To haka shi ma sheɗan zai yaƙe ta. Ta ji fa ita gaba ɗaya in ba muryar wannan ɗa namijin ba wanda ba muharramin ta ba ne, tana da miji.
Eh. Eh.
In ba muryarsa ta ji ba, ko kuma in ba irin waɗannan daɗaɗɗen kalaman ta ji, ko kuma in ba yadda ya tsara ta ɗin nan har ta ji ta sauka.
Mijinta ke tsara ta ba, za ta ji ba daɗi.
Yawwa, ƴar gari, sai ki ji gabaki ɗaya ita fa nema take ina za ta gan shi.
Eh.
Kuma kin san dai duk wani mutum idan aka ce namiji ne, musamman a ce musulmi, ga ko ba musulmi ba ne, ai an san daraja aure.
Eh. Eh. Gaskiya ne.
Fine, kowa ya san daraja aure, ba wanda zai so ya ce ai da mata aure yake alaƙa.
Gaskiya ne.
To ita kuma za ta yi ƙoƙarin ɓoye wannan igiyar nata guda uku da yake kanta, saboda cimma buƙatunta ko kuma cimma burinta.
Saboda
To a aje wannan. A wannan yanar gizon da muke magana a kai har ila yau dai, a ciki akwai waɗanda ta nan ma suke samun hanyoyi na baɗala iri-iri a ciki.
A ciki.
Ku seta daga irin wannan faɗi in faɗa waye-waye, still dai akan kalaman da nake faɗa miki.
Eh.
Budurwa ce haka ita ma zai ja ra'ayinta, za ki ga har suna fita. In shi baya da ra'ayinta, maybe baya da ra'ayin aurenta.
Eh.
Kin gane? To kin san mu mata muna da sauƙi.
Eh. Kuma muna da rauni.
Yawwa, muna da saurin ba da kai bori ya hau.
Gaskiya.
To kin gani? To idan aka yi dace ko kuma rashin dace zan ce, ya jawo ra'ayinta, za ki ga ita babban buƙatar mace ko kuma babban burin budurwa ko kuma mace bai wuce ta burge saurayinta ba ko mijinta.
Eh, gaskiya sai dai rashin dacen. Eh.
Gabaki ɗaya burin mu duk iya yinki, kwalliyanki, kisisinanki, kawai ke ki sato zuciyar wanda kike so.
Eh.
To kin ga ita burin ta kenan, shi kuma yana buƙatar farantawa. Kin ga nan ma an yi jam ɗin wani matsala kenan.
Gaskiya ne.
An haɗa ƙwai da dutse. An yi jam ɗin wani matsala kenan. To a gaskiya dai ni dai a ganina in zan kwana ina fito miki da matsaloli kala-kala. Ke Allah ya tsare.
Amin.
A cikin wannan social network da kike gani, wallahi alaƙar mace da mace yana ƙulluwa.
Eh. To.
Magana ta gaskiya. Wata ma ita ma ɗin sabida rauni ko kuma a'a aikinta ne ta saba ko kuma irin rauni ne ko kuma dai kin san dai daman dai gaskiya duk inda aka ce ana irin wayannan abubuwan, wallahi shaiɗan baya ba kansa kunya, sai dai tsananin addu'a.
Eh.
Za ki ga ita ma wata ta miki wani kalma sai ki ji kalmar bambara ƙwai.
Eh.
In ba ɓangaren ki ba ne.
Eh.
Sai ki ji kalmar bambara ƙwai tana tsara ki, tana sarrafa miki kalamai yadda kika san wani ɗa namiji ma ba zai sarrafa miki irin wannan kalaman ba. Kin gani? To kin ga irin wannan haɗarin wata za ta yi saurin ba da kai, wata kuma daga nan za ta iya dainawa.
Ba da kai. Eh. Eh.
Kowane network ne ta samu wannan matsala za ki ga ta yi cancel ɗin ta daina hawansa.
Eh.
Wata kuma idan ba Allah ya kiyaye ta ba ki ga ta tsunduma a harkar tsindin tsindin, kuma sannan in budurwa ce ta ci gaba da ɓata 'ya'yan maƙota.
To fa.
To kuma kin gani ni sai in ga kamar wannan ɗin ba musamman a ɓangaren 'yan mata.
Eh.
Iyaye ma suna kuskure. Kuskuren da iyaye suke yi shine ni a ganina musamman uwa mace wacce ita ce take a gida.
Sai kamata a ce tana kula da gida da abubuwan da yaran da suke yi.
Fine.
Gaskiya ne.
Yawwa, za ki ga idan Allah ya yassare musu kuɗi, za ki ga amfanin kuɗi su a ganin su a gurin su su ji daɗi, ƴan uwansu su ji daɗi, ƴaƴan su fito a cikin tsara wanda za a ringa gani a'a wata uwar ma fa za ta iya ba ɗan ƴarta wayar da take amfani da shi. Kin san ko wayar da uwa take amfani da shi ba zai yiwu a ce musamman masu kuɗi wayar da uwarta take amfani da shi kin ga dole a ce ya fi na ƴa tsada. To wata saboda ta faranta wa ƴar rai kar ta ɓata mata rai ƙawayenta suna za ta iya bata wannan wayar.
Eh. Za ta iya haƙura, eh.
To kin ga tana ƙoƙarin ta faranta wa ƴarta rai.
‘Yarta rai.
Kin san mu kuma iyaye suna taka gudunmawa musamman a wannan ɓangaren.
Eh.
To amma kuma bata san cewa ta wannan hanyar ne za ta kai ga ƴarta ga halaka ba.
Gaskiya ne.
To kin ga akwai wannan ɓangaren. To irin haka irin haka irin haka ni gani nake wallahi ba zan taɓa iya gaya miki sauran matsalolin gabaki ɗaya ba a iya wannan lokacin da aka ƙayyade.
Gaskiya ne. To Malama Yasira, kin ji abin da malama ta yi mana bayani akan social media ko kuma in ce yanar gizo-gizo. To ban sani ba ke wani irin ƙarin bayani za ki iya yi mana akan illoli na mace ga yanar gizo-gizo?
Gaskiya ni kan a wurina Akwai illar, ba wai ba illar ba, amma gaskiya tana da amfani.
To.
Yanar gizo tana da amfani sosai. Wuri ne inda zaki isar da sakonki a ƙaramin lokaci. Yanzu a ce ke jaruma ce. Ya za ki isar da sakonki zuwa ga fans ɗinki? Sai ta social media. Kannan ƙasir ya fito, hotuna sun riga sun tafi. Shi ma zai ƙara wa kasuwanki kasuwa. Gaskiya social media yana da taimako sosai, sai dai wasu wanda za a ce yana da illa. Ina irin a ce ga 'yan makaranta. Yarinya tana secondary school, bai kamata a bata waya wanda zai dinga shiga yanar gizo ba. In ma ya kama dole sai an bata waya saboda emergency, ya kamata a bata waya ne wanda kawai za ta yi making call ko ta tura text message, shikenan, banda shiga yanar gizo. Zai hana ta karatu. Wannan problem ɗin ana jin shi a ko ina, ko wani gida kika shiga, in dai yarinya na riƙe da waya sai kin samu wannan problem ɗin. Za ta hana kanta bacci, ta kai ƙarfe 12 tana chatting. Inda za ki ɗauki wayan a ɓoye ki je ki duba wani irin chatting take, za ki samu kalaman ma ba masu kyau ba. A nan yake gurɓatar da tarbiyyar ƴa mace.
Tarbiyyar yara tun suna tasowa.
Yawwa. Abu ne dama kin san kalamai masu nauyi yawanci idan kana kallon mutum face to face shine zai ma nauyin fita daga bakinka. Amma in dai duka rubuta ne, kowace kalma za ta iya fita. Ka rubuta, hannu ne kawai zai rubuta ya tafi. Ba bakinka ne ya faɗa ba.
Eh, gaskiya ne.
Kowace kalma za a iya rubuta ta a tura ma yarinya ƙarama wacce ma bata kai level ɗin wancan abun ba. Sannan ana iya samun ƴan iska. Ni kaina kwanaki akwai wacce ta min message a Facebook. Wai ya harka? Na ce wace harkar? Wai ke ba memba ba ce? Na ce member me? Sai ta kira ni wani babban suna. Na ce a'a, ba memba ba ce. To kin ga irin wannan, in an samu wanda dama tana da interest, duk da cewa ba a koya wa ido bacci, sai dai dama mutum yana da ɗan yawa, yana da ɗan ra'ayi a kai.
Yawwa, yana da ra'ayi? Gaskiya ne.
So in dama aka samu yarinya mai ra'ayi a kai, daga nan shikenan.
Sai abu ya tafi ya yi rashin kyau.
Abu ya yi gaba. Ya za mu yi mu haɗu, ga yadda za mu yi mu haɗu. Kin ga nan ma an samu problem. Haka su ma maza ana iya samun wannan problem ɗin gaba ɗaya. Amma taimakon shi shine ni a social media ana iya aure.
Eh.
Ana samun na kirki. Ba wai lallai ya zama da iskanci ake a nan ba, an buɗe shi ne saboda duniya ta ci gaba. So in kuma duniya ta ci gaba, me ya kamata? Abun da ka san zai zama maka sauƙi a rayuwa shine za ka isar da saƙonka a ƙaramin lokaci. Da sai ka rubuta leta ka kai tasha ka bayar, ka na isa garin da za a kai sai ya yi kwanaki, yauwa.
Sai da kwana da kwanaki.
Amma yanzu kawai za ki je a cikin minti 1, minti 5 an tura miki saƙo har ya isa wajen mutumin, har shi ma ya yi printing. Takardun ki yanzu a zamanin yanzu za ki ajiye a gida, za ki ajiye a gida, ba fata ba a yi gobara a gida, gida ya ƙone, takardu ya ƙone, sannan a samu takardu wani aiki ne. Amma yanzu zaki zamanin social media, za ki saving ɗin kayanki a cikin email ɗinki, duk garin da kika je ba sai kin ɗauke shi a hannu ba, kina zuwa garin can kawai za ki je ki printing ɗin kayanki ki bayar.
Kawai za ki printing ɗinsa ki fitar da shi.
Kin ga an kawo sauƙi. Social media ya kawo sauƙi ga mata, ga jama'a gaba ɗaya. Amma sai dai yana da illa. Ni dai illa a nan shine dan Allah iyaye mata a lura da yara mata, a daina ba su manyan waya, a daina ba su manyan waya. Wannan zai sa yarinya sata, zai sa ta kwaɗayi, ta ce sai ta bi saurayi mai babban mota saboda ya bata babban wayar da za ta shiga yanar gizo. To shine dai wannan shawara na da.
To Malama fa, kin ji Malama Yasira ƙarin bayanin da ta ƙare mana akan social media, duk da ta ce dai yana da illoli amma ta nuna mana cewa yana da amfani. To amma ke a ganin ki, su laifin yaran ne ko kuma laifin iyayen ne? Su yaran ne suke cusa wa kansu wa'innan abubuwan ko kuma a'a wa'inda suke haɗuwa da su ne ko kuma a'a laifin iyayensu ne?
Kamar yadda ‘yar uwana ta yi bayani, eh to, wani ɓangaren yana tare da ita, wani ɓangaren kuma ba na tare da ita.
Eh.
Tunda kin ga idan ɓera da sata, ai daddawa ma da wari.
Da dama da wari, gaskiya ne.
Ba zan ce iyaye laifinsu ne gaba ɗaya, kuma ba zan ce ‘ya'yan su ma su ne masu gaskiya ba ko kuma ba su da laifi. Kin ga idan yarinya ma fa tana da ra'ayin abu, shine zai fi mata mafi sauƙin amsa abubuwan da, yawwa.
Ta yi shi ma.
Amma idan baki da ra'ayi, ai ƙawaye nawa suke tare, ƴan mata nawa suke tare da ƙawaye gurɓatattu. Amma wallahi sai kiga ita ta fita zakka a cikin su.
Eh.
Kuma ƙawayenta ne, amma sabida me? Sabida kwata-kwata babu ra'ayin wannan abun a zuciyarta. Shi yasa za ta fita zakka a cikin su.
Ba cikin su.
Amma su kuma iyaye, fi sabilillahi, idan dai har aka ce za a ringa bin son ranmu, kin ga wa'yansu 'ya'yan, ko in ce 'ya'ya, tunda baka girma a gaban iyayenka.
Gaskiya ne.
Duk yadda ka kai ga girman ka, dole Hausawa kan ce wai abin da babba ya hango
Dole yaro ko ya hau saman dutse ba zai hango shi ba.
ba zai hango ba, kai ko ya hau dala da gwauron dutse ba zai hango ba. To kin gani?
Gaskiya ne.
To abin da nake so iyayenmu su gane shine a nan. Duk irin ƙaunar da kake wa ɗanka, ƙaunar Kar ta rufe ma ido.
A ce ka ga yaro yana wani abu mara kyau, ka su hana shi.
Yawwa, ka bi son ransa, tunda shi kamar makaho ne, tuƙi yake kuma bai san inda zai zai faɗa ba ko kuma zai nufa ba.
Eh. Zai ba. Zai nufa ba, eh.
Kin gani, dole da daɗi ba daɗi, dole ka nuna wa yaron ka fa duk abin da yake so. To idan dai ba mai kyau ba ne, ko da ko ransa zai ɓaci, kai ku iyaye, ma'ana mu iyaye mata, ki daura zuciyarki, ki hana ta abu ko da ko ranta zai ɓaci sosai. Kin gane? To sai kuma mu je ɓangaren baiwa Allah nan, ƴar uwata da ta yi magana yana da amfani. Eh to ni ma ban ce bai da amfani ba.
Eh. Eh.
Ban ce bai da amfani ba, saboda akwai malaman mu a ciki wanda suke buɗe wani ɓangarori haka na addinin musulunci, a'a faɗakarwa, a'a suna wa'insu ma addu'o'i suke rarrabawa. Kin gane? Ai duk abu na duniya da kika gani akwai yauwa, akwai illarsa, yauwa.
Yana da rashin advantage ɗin shi da disadvantage ɗin shi. Eh.
To shine kawai ƙarin bayani na. Sai kuma dai a dai daure ɗin maganar a daina bin son ranmu, saboda su yaran gani suke duk abin da suka ce suna so in ka ba su, to ko gobe ba shi suke hara ba, na samansa suke hara.
Yara.
An saba yi musu, kin ga dole a ci gaba da yi musu.
To, Malama Yasira, kamar ƙarin bayanin da Malama Fati ta mana ɗazu, ta ce mana akwai matar auren da suke yin wannan yanar gizo-gizo, wani sa'in yana iya haifar musu da matsala, saboda wani sa'in mace kalmar da mijinta ba zai iya mata ba, ta haɗu da wani a yanar gizo-gizo ya yi mata shi. To wannan laifin su matan aure ne ko kuma laifin mazajen su ne? Tunda su wa'annan ba za a ce laifin iyayensu ba, tunda sun riga sun baro gaban iyayen sun dawo ƙarƙashin ikon mazajen su.
Irin wannan yanayi da kike magana bai zai iya yiwuwa akan WhatsApp ba, sai dai akan Facebook. Saboda WhatsApp iya wanda ya san ki ne, kuma na tabbata duk wanda ya san ki ya san kin yi aure.
Eh.
Don haka duk wanda ya san ki da kika san shi, shi kaɗai kike da shi a contact list ɗinki wanda kike chat da su. So ya kamata in dai a Facebook ne, bai kamata a ce matar aure tana Facebook ba. In ma matar aure ya kamata ya zama lalle dole sai tana wani abu na chatting, to ya kamata WhatsApp ne. Saboda wannan ko da mijinta za ta iya yi, ko da ba kati a wayan, to kila kin riga kin subscription ɗin na wata ɗaya ne, wata ɗaya bai kai ba bai laci ya ƙare.
Za ta iya yi.
Za ki amfani da wannan ki isar da sako ma iyayenki, ƙannenki, wasu ƴan uwanki da a ƙaramin lokaci. Kamar yadda ita uwata ta faɗa, ana kamar rubuta saƙonni irin kamar na gefen ibada, yawwa, Islamically, har da ma wanda ba Islamically ba, duk dai ana isar da sako a ta wannan gefe.
Eh.
Kai wasu ma ana koyan girki a nan. Har ta ɗinki na ji an ce ana koya ta WhatsApp.
Okay.
Har da makeup, komai da kika sani yanzu ya zama na ci gaba ne social network. Ana ƙaruwa shi, amma ni dai maganar Facebook, mata abun da ya kamata ya ce banda maganar Facebook, Facebook na duniya ne gaba ɗaya. Baki san iyakan waye da waye zai ganki ba. Na jama'a ne gaba ɗaya, mutanen da suke kusa da ke da wanda ba sa kusa da ke. Wani abun kunya sai kiga matar aure a Facebook ta ɗora hotonta ba ɗan kwali ko kuma ba mayafi.
Eh.
Matar wata ne, matar wani ne fa ita. Ba zaman kan yau ko zaman kanki ke bai kamata ce kin postin hoto ba ɗan kwali ba. Saboda kin san illan barin gashi a waje.
Gaskiya.
Amma za ki ga mata ta yi postin hotuna ba ɗan kwali a kai. Kai har wasu ma wasu samari sai su ce wa 'yan matan turo min wani ɓangare na jikinki. Don rashin kunya da rashin tunani ki ga yarinya ta ɗauka ta tura. Sai ki ga hotuna na yawo a gari. An yi abun kunya. Gaskiya kamata mata a yi la'akari da wannan.
Eh to ai kisa kamar faɗin naki ne da kika ce ɗazu, kika ce shi abin da ya sa social media ko kuma in ce yanar gizo-gizo ake tura abubuwa, saboda idan ka kalli fuskar mutum zaka ɗan ji kunyar ka tura mishi wani abu, amma yayin da ya ce ka turo masa ka san ba ganin shi kake ba ko me ya ce ka tura mishi zaka iya tura mishi.
Ba yauwa, sai wanne ya baka confidence na turawa, amma abun kunya ne.
Eh, ka tura mishi. Gaskiya ne.
Abun kunya ne gaskiya, jikinki ki tura ma wani ya kalla. Abun kunya ne, mata sai a la'akari da wannan gaskiya.
To Malama Fati, ban sani ba ko da ƙarshe akwai wani shawara da zaki iya ba mu mu mata da 'yan mata gabaki ɗaya akan wannan yanar gizo-gizo.
Eh to shawarar da zan bayar shi ne, kin san shi wannan harkar yanar gizo wata fa ta riga ta yi zurfi ba ta iya bari ba.
Eh.
Ya zama mata kamar nicotine ɗin taba.
Eh.
To in ma har ba za ta yi ba ta kamar magana ƴar uwata, in har ma ba za ta iya bari ba, to ya kamata gaskiya a ce WhatsApp ɗin ta koma. Saboda kin ga shi ne wanda zan ce sai da amincewa ta, kina da lamba ta, ina da lambar ki, yawwa yawwa, har ku yi magana.
Eh, za ki samu mutum har ki mishi magana.
Amma bai kamata a ce duk wani barkaten social network wanda kowa ma zai iya buɗe sirrin ki, zai iya shiga, zai iya miki bincike ma, a ce mata suna ta'ammali da irin wannan abu.
Eh. Matan aure ko 'yan mata?
Ko duka?
Eh, duka duka.
To Allah Yawa ko?
Haɗarurrukan na da yawa. Wallahi.
To shikenan, Malama Yasira, na san ke ma a ƙarshe kina da wani shawara da zaki ba mu 'yan mata da matan aure baki ɗaya.
Ina da shawara daga ƙarshe, iyaye mata, yaran mu mata da gida da ƙannen mu, idan suna aiki ko a gida ne, dan Allah a ringa raba su da waya. Wata zaki samu ta bar girki ya ƙone.
Matar aure.
Matar aure.
Ita ma budurwar ma maybe a gida take girki
Duka dai gaba ɗaya, eh, a bar abinci ya ƙone. Ya kamata iyaye a ringa lura. Yarinya yarinyar ki ci bayan da za a tafi ƙarfin ki. Ki koya mata wannan tun daga gidanki kan nan ta tafi nata gida. In tana girki, raba ta da waya. Ta ƙara abin da take gaba ɗaya kan nan ta ɗauki waya. Lokacin da ta tabbata dai ba aikin da za ta yi, tana zaune ne banza, dama don ta samu abin ɗauke mata kewa. Sai ta ɗauki waya ta yi abin da za ta yi, amma tana aiki waya kan a ajiye shi.
To kenan idan har ma waya yana iya janyo mace ta ajiye waya girkin ta ya ƙone, kenan kina nufin ki ce mana social media ma yana, ko kuma ce yanar gizo-gizo yana iya kawo matsala ga rayuwar auren mace ma idan tana da
Ai zai iya kashe aure. Miji ya kwaso yunwa ya dawo gida, ya zo ya bar kila ma ke da ke cikin gidan bai san ma abincin ya kama ba, shi ne ya shigo daga baya, shi ya zo ya samu ko abincin ya ƙone har ya kawo gobara a gida. Miji zai barki? Ba zai barki ba.
To kuma mata suna yawan yi mazajen su dawo daga aiki, su mazajen suna zaune, su kuma suna chatting a waya. Ki bar mijinki.
Ga wani kayan haushi. Shi ne da ya kamata ki mai hira har bacci ya ɗauke shi, amma kin ɗauko waya kin riƙe a hannu, ai sai da ɗauki wayan na haɗa da fuskanki.
To lallai kam zai iya kawo matsala sosai.
Zai iya kawo matsala.
To mata, Allah ne ya sa mu gyara, tunda wannan yanar gizo-gizo yana da amfani amma yana da rashin amfani. So a maganganun bakin mu idan na fahimta, rashin amfanin sa ma ya fi amfanin sa yawa. To Ubangiji Allah ya ba mu ikon gyara. To yanzu bara mu ɗan leƙa domin mu ga matsaloli ko kuma mu ce ɗan shawarwari dangane da abin da ya shafi yanar gizo-gizo.
Jama'a, assalamu alaikum. Ni dai sunana Rukayya Abdullahi Gombe. Magana ce ta waya, mahimmancinta. Gaskiya ni a nawa ra'ayi ba zan iya cewa ra'ayina ya zo ɗaya da na wani ba, na wani kuma ba zai zo ɗaya da na wani ba. Amma ni a nawa ra'ayin, irin wannan chatting chatting da ake yi, su Facebook, WhatsApp, su Twitter, su Instagram, bai zama lalle ba sai mace ta yi shi, especially ma matar aure. Abin da ya sa na ce haka, su wa'yannan chatting chatting da ake yi, kakan iya shiga wani waje inda dole sai ka yi communicating da wasu maza. So no need matar aure ta yi shi. Duk matar da take son gaskiya kuwa bai zama lalle a ce ta yi shi ba, duk kamun kanta, don ba muharramanta ba ne wa'yanda za ta ce za ta yi chatting da su, ko da ba za su haɗu ba, ko da ba abin da zai haɗa ta da su, bai kamata ba a ce ta yi. Mu kuma marasa aure, mu ma ba wai ya zama dole ba, to amma muna yin shi ne ba don ya zama dole ba, to amma dai tunda baka da aure za ka iya yi, sabida baka san ta inda rana za ta faɗi ba. Walau Allah ya haɗa ka da masoyi na gaskiya a cikin wannan abun har ya kasance aure, don an sha yi. Wani za ku yi ta magana bai san ka ba, bai taɓa ganin ka ba, har Allah ya ƙulla aure. Wani kuma har wata cutuwa tsakanin mace da namijin ya haɗu, tunda har kisa ma ana iya yi ta wannan hanyar. Abin da zan ce wa mata 'yan uwana waɗanda ba su da aure kenan, don kwata-kwata ni ban ba wa matar aure shawara ta yi wannan abun ba. Amma mu da muka sa kanmu don ba mu da aure, shawarar da zan iya bayarwa a kanmu marasa aure, mu bi a hankali, kuma mu san yadda za mu dinga tafiyar da wannan abun, sabida wani ɓangare zai cutar da mu, ta wani ɓangare kuma akan iya dacewa a samu alheri, tunda idan aka ƙulla soyayya har ta kai ga aure, kaga an samu alkhairi kenan a nan gurin. To idan kuma ta kai ga cutarwa, kaga ba abu ba ne mai kyau. Bai zama lalle mu sa kanmu dumu-dumu ciki ya kasance ba mu da wani aikin yi, ba mu da wani abin yi sai wannan aikin ba. A'a, sese sese akan lokaci bisa lokaci za a dinga yin shi. Shawarar da zan iya bayarwa kenan akan mata 'yan uwana. Amma ban ba da shawarar matan aure Ta yi wannan chatting ɗin ba.
Kuna cewa yanar gizo-gizo ba shi da amfani a gurin mata. Yanar gizo-gizo yana da matukar amfani a gurin mu mata. Saboda kada ku manta, duk wanda kuka tana hawa yanar gizo-gizo tana karuwa da abubuwa da yawa wanda a ta dalilin hawa intanet ɗin da take kula. Kamar yanayin makaranta, kamar yanayin abokai, ƙawaye, duk yana faruwa a haka. Kuma kada ku manta da wani abu, idan kun kala akan cewa yanar gizo-gizo ba shi da amfani, to haka rediyo, me amfanin jin rediyo? Sai ka saurari rediyo kake jin maganganun da duniya take ciki. To haka shi ma yanar gizo-gizo sai ka hau zaka san wace irin rayuwa ke ciki. Kamar muku la'akari da mu 'yan makaranta, akwai abubuwan da dama da za a zo a fara a cikin makaranta, kana gidanku ko an baku hutu ko wani abu, amma duk inda ka hau, abokinka, ƙawarki za ta iya yi, kowa zai gani, duk wanda ya hau zai riga ya gani. Da haka ya kamata mu gane akwai wanda suke hawa yanar gizo-gizo da wata manufa, amma akwai wanda hawa yanar gizo-gizo yana da muhimmanci 100%. Dan Allah na haka sai mu gane mu kula, ba dukkan mu bane aka zama ɗaya ba. Akwai wanda kowanne yana hawa yanar gizo-gizo shi ta wani ɓangaren sa. Kamar ni, idan na hau intanet ina hawa saboda sada zumunci na yan uwana. Zan ga wannan shekara ban gani ba, wasu ba ƙasa, tunda akwai wanda da yawa ba a gari ɗaya muka karatu ba, wani yana wata ƙasan, wani yana can. In ba ta ka kumanta babu ta yanda za a yi a haɗu. Kuma zargin da kuke mana mu idan muna hawa yanar gizo-gizo ba haka bane ba ko kaɗan. Da haka ya kamata ku gane mu dinga hawa. So idan yanar gizo-gizo kun tabbatar ba shi da amfani, kallon TV, gidan rediyo duk ba shi da amfani, saboda sai ka kalla kake sanin me duniya ke ciki, kuma sai ka saurara kake sanin me duniya ke ciki. To haka shi ma intanet sai ka hau tukuna ka san menene duniya take ciki.
Barkamu da dawowa masu kallon mu, da fatan mun ƙaru da abubuwan da muka gani da kuma abubuwan da muka ji. Ubangiji Allah ya bamu ikon gyarawa. Duka duka nan kawo ƙarshen wannan shiri namu mai suna Mata Adon Gari, wanda ni Hannatu Bashir na gabatar, nake cewa ku kasance tare da mu a mako na gaba.
Ne kumata, shiri ne da aka kirkire shi don kumata. Shirin mata a dangare ku gan shi mata. Ki zauna ta zauna ku yo zaman kumata. Domin ku kallon shirin gana ku ne mata. Da ke da ita har da ku da su dukan ku mata. Ban ware ko guda ciki bakin ji yar uwata. Kan wagaran da yaya kai har da matata. Kowa da kowa cikin ku har kakata. Kira nake da murya gare ku duka mata. Birni da ƙauye ga shiri na ku mata. Mata a dangare gashe ku mata.
Mu gaida mata.
Mata a dangare shiri na mata.
Shiri na mata a dangare.
Hayya mata, wannan shiri naku ne, an kirkire shi domin amfaninku. Ku garzayo mata, ku zauna ku kalle shi, za ku amfana.